A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi.
Aha. Wato kana ji ko? Abin nan ba almashi a cikin lamarin nan. Yanzu a ce saboda Allah da Annabi duk ƙoƙarin da bawan Allah na yake yi ba a gani. To me mutane suke so su zama?
To wa ya san musu, Baba Idi? Ai duk abin da kaga ya fiye je ka ka dawo, to wallahi akwai jahilci a cikin wannan lamari.
Kuma wallahi Nasara ya gaskiya, in ban da jahilci ya mutane za ku dogaro ku ɗora akan maganar jita-jita?
Malam Habu, kana ji ko? Za ga mutum da girmansa da komai. Me ko ya riga tunani na aƙilancin ɗan adam. Ba zai ba. Kawai sai ɗaya na saurara sakarkarin mutane suna kawo masa magana ya ɗauka ya amfani da ita. Ina hauka ne.
Gaskiya ne, Baba Idi. Yanzu dai ka duba irin abin da su Jibrila suka je suka yi wa Props. Idan Allah abin nan ya dace, babu wani girmamawa, babu da'a a ciki. Tamkar fa mai girman hakimi suka yi wannan abin.
Kwarai kuwa, shi ya sa Nasara ce suna fama da baƙin jahilci. To yanzu me fa'idar irin wannan jita-jitar da suke? Wai kaji, wai da kuɗin haramun aka sai kayan makarantar da mai girman hakimi yake raba yara. Kaki.
To, Allah dai ya rufe asiri, kuma su ɗin Allah ya sa su gane, idan fa masu ganewan ne amma.
Kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi.
Ai yaɗa jita-jita wallahi ba alheri ba ne, saboda yaɗa jita-jita ba abin da yake kawowa illa tashin hankali, ya janyo a yi rikici, a yi ta abubuwan da ba su dace ba, a yi asarar rayuka, a yi asarar dukiyoyi, sannan ya kawo rarrabuwan kai a cikin al'umma. To me amfanin haka da Allah?
Gaskiya ne Nasara, duk da ban san akan me yake magana ba, amma kaga yaɗa jita-jita tana da matsala da yawa a cikin al'umma. Kaga yaɗa jita-jita tana raba kan al'umma, tana haddasa gaba da fitintunu. Kaga bar fa in gaya maka, yaɗa jita-jitan nan tana iya durƙusa da tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya ma.
To kaji fa, kun ji jama'a, duk wannan aiki ne na jita-jita.
Gaskiya ne.
Ba abin da ake yi a kai, kun fahimta? Kawai na ƙasa ake so a kawo akan aikin da mai girma hakimi yake yi. Wannan kawai shine.
Yanzu abin da nake so in fahimta, kuna nufin cewa duk waɗannan maganganun da ake faɗa akan hakimi wanda yake ɗauko kuɗaɗe wanda aka yi ƙumbiya-ƙumbiya na haramun yake sayo yara kayan makaranta ba gaskiya ba ne?
Ƙwarai kuwa, wai me ma ya haɗa gidauniyar hakimi da maganar wai cewa kuɗin haramun, me ya haɗa su?
Hanyar da ya bi ya samo kuɗaɗen da ya saka ake rabawa yara kayan makaranta.
To ai kaji irin ta, kaji irin jahilcin kenan.
Kai, Malam Habu, ni ka kalla ka ce min ni ne jahili?
A menene marabar damba da faɗa? Ai idan ire-iren ku ba za su iya tantancewa tsakanin aya da sakuwa ba, kaga kuwa kun tabbata jahilai.
Malam Habu, kada ka sake ce min jahili. In ko ka sake ce min jahili, wallahi za mu ɗauki ba daɗi da kai a wajen nan.
Haba, kai kuwa ɗan Asabe. Habu ne fa.
Malam Habu ne fa. Ko ba komai ai dai ya girme ka ne ko? Ya kamata ka girmama shi, ka nuna masa mutuncinsa dai.
Eh, gaba yake da ni. Amma in bai daina kira na jahili ba, rai zai ɓaci. Kuma in malam bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar kada malam ba.
Lallai ɗan Asabe, huyanka ya isa yanka, huyanka ya yi kauri.
Ba maganar wuya na ya isa yanka ba ne. Magana ce ta gaskiya. Hakimi da kuɗaɗen haram yake siyo kayayyakin da ake raba yara. In maganar gaskiya ne, me zai hana ya so mu raba 'ya'yansa ko kuma ya raba 'ya'yan 'yan uwansa?
Amma kawai sai ya zo ya dinga raba 'ya'yan mutanen gari.
Kai yanzu ka tabbata wannan magana da ke faɗa gaskiya ce?
Kai, ba ni kaɗai ba, kowa yana da tabbaci akan wannan al'amari da yake faruwa. Kuma dole ne mu ga mutane gaskiya.
To, ɗan Asabe, yau kai ne kake maganan gaskiya? Kai ka san gaskiyan ko kuma kai gaskiyan kake yi? To bari in baka wani shawara ka ji. Yaɗa jita-jita dai ba ƙaramar bala'i take janyo ma mutum ba. Idan za ka daina ka daina, idan kuma ba za ka daina ba, to wallahi ka kiyaye ƙarshen ka, saboda wallahi ba za ka yi ƙarshe mai kyau ba. Sai dai ku rinka haddasa husuma da rikici, ka ɗauki wannan magana ka kai nan, haba da Allah.
To me na faɗa wanda ba daidai ba? Tambaye ka nake, me na faɗa wanda ba daidai ba?
Duk abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Idan ka jahilci yadda gidauniyar hakimi take samo kayan da ake rabawa yara, ka faɗa a gaya ma.
Gaskiya ne Malam Habu, gaya masa dai. Mu mun san ta inda kuɗin suke fitowa, ba ta yadda kai ɗan Asabe da kai da ire-irenka kuke zargi ba ne ba.
Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma, wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ga mu a rumfar mai shayi, akwai tattaunawa idan har an gama shan shayi. Akwai tattaunawa da hirar al'ummar kirki.
Ba magana ce ta gaskiya, magana ce ta gaskiya.
Assalamu alaikum. Mama. Na yi ne.
Lafiya lau.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
An hito?
Wallahi mama.
To Allah ya taimaka.
Amin amin. Jamila.
Na'am.
Ya kike?
Alhamdulillahi.
Madalla. Na ce kwana biyu in na zo ba ma haɗuwa.
Ina nan, haɗuwan ne dai yayi wuya.
Gaskiya ne. Kin san wani abu kuwa Jamila?
A'a, sai ka faɗa.
Wallahi mafarkin ki ne. Kuma mafarki mai daɗi.
Mafarki kuma gayu? Wani irin mafarki ne mai daɗi da ni?
Ai Jamila, mafarki na yi na gamma a cikin wani lambu, ga ciyayi koraye in gaya miki, ga wasu furanni farare, ga wasu tsuntsaye su ma farare a saman bishiya suna ta kuka mai daɗi.
Ke, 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 ban gaya miki gaskiya. Wannan fararen abubuwan daga gani likafani ne. Kuma wannan tsuntsaye da kaji suna kuka, mutanen da za su yi maka sallah ne suna kukan za ka bar duniya banza. Soko. Sha sha sha.
Anya kuwa gayu, ba kwanciya kai da tunanin zaka sayi fararen shadda ba?
Haba Jamila, ko ɗaya. Kawai dai na kwana da addu'ar Allah ya mai da ƙoƙo masaki ne.
To me kake nufi da hakan?
Abin da nake nufi shine ni da ke mu zama.
Yaro sai ka ce bakin uwa.
Yawwa! Riƙe mishi!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi
Wannan da kake gani shine Haladu Dalu wanda ka dinga kewayawa cikin gari kana ƙaryata shi.
Wa na kama wai?
Ni ka kama, ni ka kama.
Ke mushi dan Asabe.
Da dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Na rantse da Allah sharrin ɗan Asabe ne, wallahi tallahi sharrin ɗan Asabe ne. Dan Allah kai haƙuri.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Dan Asabe. Riƙe mushi mai kose ba na 300.
Ba shi na 1000 ba, zan ba da kuɗin.
Na miliyan 1 za a bani. Kai ka isa ka saya mun kose? Kai tafi gari kwararren kwararren kana haɗa ni? Ka saya mun kose? Ba na buƙatar sayan kosan ka.
Dan Allah
ka riƙe. Ina da kuɗin da zan siya wa kaina.
Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah. Dan Allah na baka haƙuri.
Abin da nake so zan riƙe maka shi kamar yadda ka ce riƙe shi. Amma in ka gama dukansa, ni ma zan dake shi sakamakon sharin da ya mun aka kai ni gidan gyaran hali da haɗin kan bakin wayannan munafukan da suke wannan majalisar.
Dukan sai?
Eh, duk munafukai ne ku. Dukkaninku.
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci. A rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci.
Kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.